To masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa a cikin wannan ɓangare na tattauna da bakon da muke tare da shi a cikin shirin Duniya Labari. To alhamdulillahi dai a makon da ya gabata mun fara sabon labari ɗin kamar yadda kuka riga kuka ji. Labari kuma ya yi na ɗaya, na biyu, yanzu kuma za mu shiga kashi na uku. Wannan bawan Allah ya ce fa a wannan gari da suka je suna zama ya tsinci talatarsa a Laraba. Domin dai shi wannan bawan Allah da ya je da shi a ƙarshe ya tafi ya bar shi, ya ce kuma ya bar shi tsawon kusan shekara ɗaya. To ya ce dai kusan bayan gamo da ya ta yi na macizai daban-daban a lokacin da yake bacci a wannan bukka. Daga bisani kuma wataran ya je kasuwar wannan gari sai ya ga wanda yake tunanin mahaifinsa ne. Ya je ya zauna kusa da shi har ma ya sai mashi fura ya sha. To daga bisani ya ce da wannan bawan Allah ya tashi zai tafi sai ya ajiye wannan fura ya bi shi. Har ma shi wannan bawan Allah da muke tattauna da shi ya ce ya kira shi da suna baba. Ya ce shi fa ba baban shi ba ne, ya kaɓa hannunsa ya kuma ƙara gaba. To a ƙarshe dai wannan bawan Allah ya ce ya ci gaba da bin wannan wanda yake tunanin babansa ne, wanda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata. Yanzu kuma sai mu ɗora a kashi na uku. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari.
To barkanmu dai masu sauraro.
To a shirin da ya gabata, wato shiri na biyu kenan, ka ce ka ga wani wanda kai a tunaninka mahaifinka ne. To amma fa daga baya ka ce bayan ya sai maka wannan fura ka ci gaba da bin sa, ka ce ka kira shi da suna baba ya kuma kaɓa hannunka da cewar shi ba shi ba ne, wanda muka tsaya a nan. Daga bisani ya aka yi?
Na'am, daga bisani ina bin sa a baya har ya kai ga zuwa inda cikin unguwa ya je ya samu wani malami da farko, tunda ya san cewa shi wancan mutumin da nake tare da shi malami ne kuma yana da almajirai a shi saninsa. A tunaninsa tunda dai yana da almajirai ko da ba shi ba ne wannan mai almajiran zai iya saninsa a garin.
To waye ko doguwar tafiyar da ya yi ma watakila wajen waɗancan almajiran ya tafi?
Eh, ban san ko ina dai ya tafi ba. Ni dai abin da ya ce min kawai inda muka baro zai je ya to da babata.
Abin da ya gaya maka kenan.
Eh, saboda haka da ya zo ya tambaya sai aka ce mai an gano ni da malamin da shi wannan mutumin da yake tambaya.
Kuma duk kana kallon sa a lokacin?
Ina kallon su amma ina nesa da shi.
Tunda kaga ya ɗan hantare ka haka sai ka koma baya baya.
Eh, shi wanda ake tambaya ɗin ya san ni. Tunda ina tare da almajiransa wani lokacin in yawon mu ya tashi muna zuwa mu haɗu da su, in zo in zauna a gurin su mai wasa.
Wannan makaranta ne da shi wancan ya nuna ya ce ka rinka zuwa?
Ba ita ba ce, wata ne daban. Wata ce daban, ita waccan tana can gaba da gidan da nake.
Haka.
Shi kuma yana nan farko farkon bakin titi haka. Saboda haka da ya je kafin su da suka tafi suka nisa suka shiga layuka, sai ni kuma na zo gurin malamin wannan makarantar.
Bayan ka tabbatar shi wannan wanda kake tunanin mahaifinka ne ya tafi.
Eh, bayan sun tafi.
Amma kana kallo ya zo suna tattaunawa da malamin.
Amma tattaunawa da suke ita ta bani cewa anya ba tambaya yake yi ba. To in dai tambaya yake yi baƙo ne, ƙila tunanina zai zama gaske. Shine sai na je gurin malamin in ji ko zai ce min wani abu.
Shi wannan malamin.
Eh, sai na je na gaishe shi sai na zauna. Sai ya ce min daga ina kake? Sai na ce daga kasuwa. Sai ya ce yanzu wani mutum ya zo yana tambayar ka da gidanku da babanka. Baban naka yana nan kuwa? Sai na ce masa a'a baya nan.
Shi ma bai san wannan baba naka ba nan ba.
Eh, shi ma bai sani ba. Sai na ce masa a'a baya nan. Ya bar ya yi tafiya amma bai dawo ba. Sai ya ce to shikenan zauna a nan. Zauna ai za su dawo in suka je ba su same shi ba. Sai na ce to. Da na zauna a gurin sai ga su nan sun je sun dawo. Da suka dawo sai ya zo ya ce masa akramakallahu ba mu same shi ba, ba kowa a gidan ma. Sai ya ce to ba wannan ba ne kake nema?
Ya nuna ka.
Eh, sai ya ce ba wannan yaron kake kwatance ba kuwa? Sai ya kalle ni sai ya ce a ba shi ba ne.
Ce sai malamin ya kalle ni ya ce ba shi ba ne ba wanda ya zo tambaya yanzu. Shi ne ya zo tambaya yanzu. Sai na ce eh, ni ma na gane shi.
Ka ce kai ma ka gane?
Eh, na ce ni ma na gane shi, amma tun a kasuwa ne masa magana ya buge hannuna. Sai malamin ya ce kai malam, wanda kake nema waye shi?
Ya tambayi mahaifinka kenan.
Eh, wanda kake nema waye shi? Sai ya ce masa shi wancan ɗin, malam ɗin da nake nema mijin yayata ne, shi kuma yaron ɗana ne.
Ya ce masa?
Eh, ya ce masa. Yana ce masa haka sai malamin ya ce a'a, ya kai da ɗanka ka ce ɗanka ne kuma baka san shi ba? Sai ce ai shi ya ba da ɗan kuma zai iya da ya gane shi. Sai malamin ya ce masa kai, ba za ka iya gane shi ba, domin wannan ɗin nan shi ne, wannan shi ne suke tare da man da kake tambaya.
Ya nuna ka?
Eh. Sai ya matso sai ya ce wane? Sai na ce na'am.
Ya faɗi sunanka?
Eh, sai ya faɗi sunana, ya ce wane? Sai na ce na'am. Kawai sai ya tsaya ya shiru, sai kuma cewa kai ɗin ne? Sai na ce ni ne mana. Sai ce ina wane, ina wane, ina wane? Sai na ce ai suna gu kaza.
Su suwaye ki tambaye?
Yana tambayar yayarsa. Sai na ce ai tana can. To dama ai so yake gano ni ɗin ne ko ba ni ba.
Shi yasa yake maka wannan tambayoyi.
Sai yake min tambaya ina wane, kai ne wane? Eh. Ina wane, ina wane, ina wane? Sai na ce masa duk suna guri kaza. To ina shi malam? Sai na ce ya ce ya tafi zai zo ya da su. Kawai sai ya riƙe ni. Ya riƙe ni ina kuka, shi yana kuka.
A makarantar?
A gurin. Daga ni sai shi sai malamin sai yaron da aka aika. Yana kuka ina kuka. Sai malamin ya ce amma malam ba kai kuskure ba kuwa? Ya ce malam me yasa? Ya ce to ya za a yi kai da ɗanka a ce baka san shi ba? Ya ce gaskiya to ai kamannin da ya canja ne.
Ka canja kamanni gaba ɗaya?
A lokacin kamanni na sun canja sosai saboda ni ban yi girma ba, ga dauɗa a jikina, ga rigata ba wanke ta
Kuma ka ce wannan rashin cin abinci da baka yi ya sa fa ka daina girma.
Eh, ni ban girma ba, na girma. Sannan ina tunanin ko shi a tunaninsa yadda zai ganni ba haka ya ganni ba. Sannan kuma sumar da take kaina ta kai shekara ita ma.
Tun da ya tafi nan watakila.
Ai tun kan ya tafi daman ni ban yi aski ba.
Watakila tun ma ta gida.
Tun da ya tafi ya bar ni. A yana nan na taɓa yin aski. Shi ne ya kama ni da hannunsa ya min aski. Ya min kwalkwal. To tun daga wannan askin ba ƙara aski ba har wannan lokacin. To shi bai zai taɓa tunanin da gaske ɗin ni ɗin ba ne. Sai yake gaya malamin, sai malamin ya ce a jini fa gashi shi yaron ya gane ka. Ya ce ai tun a kasuwa yake bin ka. Yana bin ka, ya ce ya bi ni kuma kamar yadda ya gaya ma yana bi na, na buge hannunsa kuma na sai mai fura ya sha. Amma ban taɓa zaton shi ba ne.
Gaba ɗaya.
Eh, sai malamin ya ce to Allah ya kiyaye. Gashi nan sai ku je. Sai muka tafi. To sai tambaye ni ina su wance da wane da wane, sai na ce masa tunda ya ce ya tafi ya taho da su nan. To shi kenan ni dai ban ƙara gan shi ba. Muna tafiya ne fa ni da shi kawai.
Yake maka wannan tambayoyin?
Eh, ni da shi yake mun wannan tambayoyin bayan mun kalli hanyar zuwa gidan. Sai muka tafi da shi, da muka je sai muka shiga gidan, sai ya ce to mu je. Muka shiga gidan.
Ya ce ku je ina?
Gidan da nake.
Gidan da kake?
Eh, sai ya ce mu je. Da muka tafi muka je gidan, muka shiga gidan, sai ya ce to ina kake kwana? Sai na ce ga ɗakina nan, ga shi kuma ga ɗakinsa nan. Sai ya duba sai ya ce to kai a nan kake kwana? Na ce eh, a nan nake kwana mana. Sai ce ina kayanka, ina abin kwanciyarka? Sai na ce ga shi nan wannan ledan ne nake kwanta a kai. To ina kayanka? Na ce babu komai sai na jikina ɗin nan. Sai ya ƙara yin kuka a lokacin. Sai ce min haka kake zama? Sai na ce eh, haka nake zama. Sai ce to da zai tafi ina ya bakka? Sai na ce masa ya banni a gurin wata makaranta a can, ya ce min in dinga zuwa ina yin karatu. Amma shi ma malamin baya kula da ni, baya ruwansa da ni. Ko na je ko ban je ba bai dame shi ba. Sai ya ce to yanzu zo mu je. Sai muka fito, na zaci tafiya zai da ni. Sai muka to sai muka tafi kasuwa.
Wannan kasuwar da kuka haɗu da shi?
Eh, sai muka koma kasuwa. Sai ya ce min kana jin yunwa? Sai na ce masa na ƙoshi. Sai ya ce min to muka zagaya, muna zagaya ina bin sa, sai je sai mun takalmi.
Lokacin baka da takalmi da kuka haɗu?
Bani da wani takalmi. Sai ya sai mun takalmi, sai ya sai mun riga da wando, ya sai mun kala uku. Sai ya bani, sai aka zuba mun a leda, sai ya ce mu tafi. Sai muka zagaya a cikin kasuwar, akwai mai aski. Sai ya je ya kai ni gun mai aski aka mun aski. Sai ya siyo mun sabulu, ya siyo mun sabulun wanki da omo, ya siyo mun wannan mai shafawa. Sai ya siyo mun, sai muka dawo.
Amma a wannan gida ma kai da kake kwana akwai irin botiki na wanka ɗin ko na wanki?
Babu, ba komai. Sai muka dawo. Da muka dawo sai ya ce mun to a al'adun irin su waɗannan garuruwan in ba wanda suke zaune da matansu ba, kamar almajirai da sauran waɗanda suke zama a shago, yawanci tunda ba su kawo wani kayan girki ko kayan wanka da sauransu. Ko wanki za su yi ma dai su aika maƙota su ce a ba mu aron kaza za muyi botiki za muyi wanki, eh botiki za muyi wanki.
Botiki wataƙila.
To sai a bayar. To shi ma da muka je da shi, shi ma bayi da komai na wanki ko na wanka.
Shi ma bai da shi.
Shi dama al'adan garin idan an fita gona a wawwatsa ruwa kawai a taho gida. An yi wanka kenan an gama. To don haka bani ni da wani kayan, amma ina zuwa in dai in shiga ruwa in yi wanka na in fito in sa kayana in mai da su. Tunda ni ban neman kuɗi nake ba balle in siyo omo ko wani sabulu ba. Kawai in sa kayana a haka. Har kaina ɗin nan da aka yi aski ana aski kwarkwata ce a kan.
Kan naka?
Eh, kwarkwata ce kamar yadda mata suke yin kwarkwata haka kwarkwata ce a kan. Da rigar da wandon duka haka. Duka kwarkwata ce take yin ƙwai tayi 'ya'ya a jikina.
To a wannan lokaci dai kenan da ya siyo maka duk wannan kaya kana yin wankan ko da wanki?
Eh, a lokacin, eh, a lokacin da ya siyo min waɗannan kayan bayan da muka dawo gida sai ya ce mun to mu je gidan, muka kuma koma gidan dai da nake.
Nan gidan dai da kake kwana ɗin.
Eh, da muka je nan ɗin,
Amma bai sai maka wani abin shimfiɗawa ba?
da muka je ya saya mun wani zani haka kamar bargo ya saya mun, ya ce mun to ka dinga shimfiɗawa a kan nan kana kwanciya.
A wannan gurin dai.
Eh, a dai wannan gurin sai ya ce mun ko kuma ka dinga kwana a gurin almajiran nan da kake zuwa.
Ya ce maka.
Eh, sai na ce masa to kawai. Tunda ni a lokacin na yi tunanin ba wai siyayya zai mun kawai ya ƙyale ni ba, tafiya zai da ni a tunda a yanayin da nake ciki. Sai na ga ya bar ni, to duk zuciyata ba ta yi daɗi ba saboda ganin kuma tafiya zai ya bar ni. Ba ni da kowa, ba ni da komai, ban san duk wanda na sani a nan na san shi. Kuma yau ga wanda nake tunanin na gan shi zan ji daɗi zai cece ni ko ya mai da ni, kawai sai na ga shi ma niyyar tafiya yake.
To ya aka yi tafiyan yayi?
Tafiyan yayi dan zuwa yayi ya ce mun to mu je in raka shi titi. Muka je titi na zaci da ni ya ce in aje kayan. Da na ajiye sai ya ce in zo mu je. Muna tafiya sai na ga mun kama hanyar titi. Da muka je titi kawai sai na ga ya tsare mota sai ya ɗauko ₦10 sai ya bani a wannan lokacin.
A wannan lokaci.
Sai ya ɗauka ₦10 sai ya bani sai ya ce mun wannan ka kashe kafin ya dawo. Zan je in same shi, zan masa magana gobe goben nan zai taho.
Ya ce maka.
Eh, ya ce mun gobe goben nan zai taho. Zan je in masa magana in ce na zo na gan ka. Sai na ce masa to.
Amma to har wannan bawan Allah wanda mahaifinka ne ya zo kuka gama wannan zirga-zirga da shi, su mutanen wannan gari babu wani wanda watakila ya gan ku ko kuma ƙila ya gane cewar mahaifinka ya zo garin banda shi wannan malami wanda mahaifinka ya sauka a gidansa?
Eh, ban da shi wannan malamin ban da kuma yaron da aka aika suka tafi tare ba wanda ya sani.
Ba wanda ya sani.
Ba wanda ya sani ko da gurin da muka zo gidan da nake ya tambaye ni waɗannan maƙotanka kana ma shiga gidajensu? Na ce masa wannan maƙocina na farkon nan baya da aure. Ga gidansa nan ga shagonsa nan baya da aure. Wancan can gidan ne abokina yake ina zuwa amma babansa a lokacin baya gidan. Sai yaron abokin nawa shi ma baya nan ma ya ma tafi yawonsa. Sai na nunnuna masa dai tunda lokacin ranar kasuwa ne ba mutane sosai gaskiya.
Duk suna wannan kasuwa.
Duk suna wannan kasuwan tunda kusan yamma ne haka kusan bayan azahar an bayi sallar azahar ma ta wuce. Sai muka tafi da muka tafi zuwa titi sai kawai ya bani wannan ₦10 kawai sai ya ce mun to ka je Kwanan nan za ka gan shi ya dawo.
Ya ce maka?
Eh, ko gobe ma za ka gan shi ya dawo, zan je in same shi. Zan je in samu babanka. Sai na ce masa to. Sai ya tafi. Da ya tafi sai na dawo. Da na dawo dai, da dai ina ta fushi to amma ganin ina da naira 10 ai kuɗi ne.
Kana da maƙudan kuɗi.
Eh, maƙudan kuɗi ne manya da yawa. Tunda naira 1 a lokacin ba zan iya kashe ta ba. Duk ɓarnar da zan yi da kuɗi, in na kashe naira 1 ma mutane za su ce ko sata na yi. Tunda kuɗin da value ɗinsu a lokacin Eh, za a iya cewa ma ai wannan ko sato kuɗin wasu yayi.
Da mutuncinsu.
Tunda an san ba neman kuɗi nake ba. To shine da na dawo da yamma sai na je na samu wannan mai kantin. Sai na ce masa to gashi ka ajiye mun wannan. Wani ne ya bani.
Wani mai kanti ne a kusa da wajen?
Eh, ai jikin gidan da nake. Maƙocin gidan da nake ai yana da gidansa ne, cikakken gida ne.
Amma shi ne wanda ka ce bai da mata?
Eh, da shago. Yana da kanti ne shagon nasa. Sai na bashi ajiya.
Ajiyar kuɗin.
Eh, sai ya ce ina ka samu wannan kuɗin haka? Sai na ce a wani ne ya zo daga can inda muka baro muka zo nan can garinmu. Sai ya ce mun ok, shi ne ya baka? Na
Shi ma baka gaya mai cewar mahaifinka ba ne?
To ai kawai haka na ce. To ai ya ce zai je ya ce mun babana zai dawo. Sai na ce, sai ya ce ɗan uwanku ne? Na ce eh. Sai ya ce to shi kenan zan ajiye ma ka dinga kashewa a hankali a hankali. A lokacin sai ya yi tunanin ko ƙin bawa shi wanda muke tare da shi na yi.
Shi ma bai san baya nan ba?
Shi ma bai san baya nan ba. Shi kenan.
To shi gaba ɗaya a wannan lokaci shi wannan bawan Allah bai yi tunani ma kafin ya tafi ya nuna ma ko maƙota ɗin cewar gashi zai bar wannan yaron ba su kula da shi?
Bai ba, kawai dai inda ya je ya kai ni ɗin nan, nan kawai ya gaya wa cewa baya nan. Amma duk wasu maƙota da suke nan tun da daman ba mu'amala yake da su sosai ba, ana dai gaisawa salamu alaikum, ina kwana ina gajiya. To ba wani mu'amala suke ba, don haka bai ma gaya musu ba.
To ka ce wannan bawan Allah sai yake tunanin kamar ko ka ƙi bawa shi wancan malami wanda yake riƙon ka ne wannan kuɗi ya sa ka zo ka bashi.
Eh, ya ƙi, kamar ya ƙi ya ba shi ba, na ƙi na ba shi baban nawa ba ya ajiye mun, saboda yana ganin kamar in ƙila ko in na bayar ba za su dawo gurina ba. To sai ya ajiye mun. Da ya ajiye mun na ɗan kwana biyu sai in zo in ce mai ya bani sile ko sisi. Sai ya zo sai ya bani, sai in tafi in je in kashe. To ana nan ana nan dai wataran da daddare sai na tafi zan je in kwanta. To irin dare ya fara yi haka sai na je da na Eh, da na je.
Wannan dai bukka kuma nan ka ci gaba. Amma baka ci gaba da ganin wannan macizai ba?
Eh, wannan macizan gaskiya tun daga kwana 2 zuwa 3 ne tun da na gan su ɗin nan, na gan shi dai wannan macijin ai shi kaɗai ne nake gani. Tun da na gan shi ban ƙara ganinsa ba. Sai ina zaune dare ya yi ana hira, tun da ka san dama an saba ƙofar shago kaga ana majalisa ce take zama. To suna ta hirarsu da abokanansa haka, tunda shi a lokacin saurayi ne matashi. Suna ta hirarsa haka sai wannan ya watse wannan ya watse har aka zo kaina ni kaɗai ne a gurin yaro.
Kai baka tashi ba?
Eh, ban tashi ba. Sai na tafi na zagaya tunda daga nan bayan gidansa zan zagaya. Sai na zagaya, ina zuwa har na shiga ɗakin sai na ƙara fitowa.
Wannan ɗakin da kake kwana?
Eh, kawai.
Ko in ce wannan bukka dai.
Eh, kawai sai na yi tunani sai na ƙara fitowa na ce ni ba zan kwanta yanzu ba. Kawai sai na dawo. Ina dawowa to yunwa ce take damuna.
Baka ci abinci ba, ba abincin siyarwa ne?
Akwai abincin sayarwa.
To wannan kuɗi naka fa?
Amma ai tsoro nake ji in kuma cewa ya bani kuɗi.
Shi wannan wanda ka bawa ajiya.
Shi wannan ɗin da na ba ajiya. Ka gane? Sai ina jin yunwa kuma a lokacin. Kuma ai ba a sai da abinci da daddare.
A garin?
A da daddare ba a sai da abinci. Kowa yana yin abinci a gidansa. Ba a sai da abinci da daddare a garin. In ka ga abin da bai wuce irin su gyaɗa, in dai ɗan abu dai da za a ci kawai. Dan a lokacin ko mai biredi da shayi babu a garin.
Gaba ɗaya.
Babu kwata-kwata. A ce wai yau ga wani nan yana biredi da shayi da daddare babu. To kawai ina jin yunwa sai na dawo sai na kuma zuwa gurin na zauna. Sai kowa ya tashi, sai ya tashi zai rufe shago. Yana tashi zai rufe shagon sai ya ce mun zan rufe in tafi. Sai na ce masa to. Sai ya ce mun ba na ga ka tafi gida ka dawo ba? Sai na ce eh, ai ban na ji ba na jin bacci ne. Sai ya ce to yanzu zan je zan rufe zan tafi, ka je ka kwanta mana. Sai ya ga kaman ba na son tafiya. Sai ya ce kai Wai anya kuwa babanka yana nan a garin nan? Sai na ce masa gaskiya baya nan. Sai ce tun yaushe? Sai na ce ta ni dai ba zan iya tunawa ba, an daɗe. Ce duk zaman da kake a nan baya nan? Na ce baya nan. Ya ce kai. Ya ce yanzu ka ci abinci? Na ce masa a'a, yunwa nake ji.
Ya tambaye ka?
Eh, sai ya ce min to yanzu ka gani ba mata ce da ni ba. Amma abin da za a yi, mu je gidan abokina sai in sama ma abinci ka ci. Na je muka je ya samo min abinci na ci. Sai ya ce min to yanzu ka koma ka je ka kwanta. Sai na ce masa to. Na je na kwanta. To daga baya sai yake ɗan taimako na haka. Ina zama ina zama, to ashe a lokacin ma aurensa ya kusa.
Aurensa.
Eh, dan in muka je wasa haka ita wadda zai aura ɗin ma muna wasa, ban ma san ita zai aura ba. Muna wasa tare da ita a gurin da ake wasa da daddare haka.
Wasan dandali.
Yawwa, eh, dandali da daddare haka. To ana nan ba a yi irin ko wata ɗaya da shi zuwan babanmu ya tafi ba sai aka yi aurensa. Da aka yi aurensa sai muna shiga gidan, ina shiga yana ce min in dinga shiga muna magana da muna hira da matar. Muna shiga tun da daman na waye ta. Ina shiga muna zama muna hirar mu tare da ita. San wataran zan je in kwanta sai na ga sai na ƙi tafiya in kwanta. Sai ya ce ka je ka kwanta mana. Sai na ce kai gaskiya tsoro nake ji.
A lokacin ka fara wayo?
Eh, sai na ce ni tsoro nake ji, gidan fa ba kowa kuma ni ɗakina ba ma murfi. Sai ya ce to yanzu abin da za mu yi da kai, ka shiga shagon nan. Ka shiga shagon ka kwanta a ciki. Amma ka san garin nan da kwai ɓarayi masu yawo su zo su ɓalle shago ko su bubbuga a buɗe. To dama idan za su zo suna zuwa da sanduna ne da adda. In suka shigo gidan mutum in ba su samu abin da suke so ba su sassare shi. Sai ya ce min to za ka ji an buga ko ji kai ana bubbugawa.
A wannan ɗaki?
Eh, tunda yanzu kana ganin hakan nan daga ni sai kai, to ana kallon lokacin da za a rufe. Waɗannan da suke yawo ɓarayi da daddaren nan suna nan suna security su ga sanda za ka rufe waye. In mutum ya shiga ciki a rufe da shi za su zo su bubbuga. Sai na ce to ko sun bubbuga fa kar ka buɗe. Sai na ce masa to. Ya ce idan kana da ka matsu ko fitsari za ka yi da daddare ga ƙofa, akwai irin ƴar ƙaramar ƙofar nan ta cikin gida. Sai ya ce ka buɗe nan ka shiga cikin gida. Sai na ce masa to. Sai na kwana a nan. Da gari ya waye sai ya ce min to ka je ka ɗebo kayanka daga gidan nan. Sai na je na ɗebo kayana sai na kawo. Sai ya ce min in shiga gidan. Da na shiga sai ya ɗauko omo sai ya ce da matarsa ke ki zo wance ki zo ki taya wannan ku yi wanki, ku wanke kayan nan duka.
Ita wannan amarya?
Eh, amaryar. Kayana ne fa. Ya ce ku wanke kayan duka, ku wanke tare, ga omo nan da sabulu na baki. Kayan nawa muka zauna muka wanke su muka shanya. Ta zauna ta dafa abinci muka ci. Muna ta wasan mu da ni da ita. Ya je kasuwarsa inda zai je sana'arsa, da shi mai provision ne kuma yana tafiya kasuwanni kasuwanni, ya je kasuwanni ya dawo. Komai na dawo a nan nake cin abinci.